Duk ƙasar da kaga shugabanninta azzalumai ne, to 'yan ƙasar su ma azzalumai ne. A ina aka faɗi wannan? Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu me. Allah ya ce haka muke ɗaukan azzalumai mu ɗora ma azzalumai saboda aikin da mutane suke yi. To in dai kuna tuhumar shugabanninku cewa azzalumai ne, to kar ka rage ɗayan biyu, kuma azzalumai ne. Ita ce kawai magana. Kuma wannan ba hadisi ba ne, ballantana wani ya ce ai an yi saɓani ya inganta ko bai inganta ba. Aya ce cikin Suratul An'ami. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Haka muke ɗaukan azzalumai mu ɗora wa sashi saboda abin da suka yi na aiki. Wannan magana muna ƙara maimaita, muna ci Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Rahamar aikin da ba ta babanka ba ce, ta Allah ce. To ka jira in an je lahira, in Allah ya ce ba zai ba, sai kai magana. Shi yasa ɗan Najeriya da yana iya tsayawa da Allah a wata kwana ya ce Allah ai mawana kaza ko ka na rantsi da Allah da mutane an shiga uku. Ba haka ba ne?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka saurari wannan bayani na Malam Musa Mai Ɓarota, wallahi abin nashi yanzu tausayi yake bani. Kuma wannan yana daga cikin jarabta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma sakamakon kwaɗayi da son zuciya da ka ƙirƙiro wa kanka. Allah ka kiyaye mu da zamiya, Allah ka ba mu istiƙama. Wato ‘yan uwa musulmi, mara karatu, awam ko kuma jahili ko da bai fahimci addini ba, irin su Malam Musa ba za su taɓa bari ka fahimci addini ba. Ba za ka taɓa fahimta addini da irin tunanin su Malam Musa ba akan son zuciyarka. Me bambancin Ahlus sunna da ‘yan biɗa? Suna fassara Qur'ani Ahlus sunna kan fahimtar magabata. Amma saboda ka biya wa kanka buƙata, ka burge 'yan siyasa, a zalunci mutane, ka jefi mutanen Najeriya baki ɗaya, kai kuɗin goro a matsayinka na malami da wannan ƙazaman kalmomi. Ku ji wata ƙa'ida da ya sa wacce babu ita a addinin musulunci kwata-kwata wannan ƙa'ida, kuma ya ɗauko aya a cikin Suratul An'am sai ya murɗa ta, ya zo ya ɗauka ya sa wai saboda kawai dai jahilai ne za su ruɗu. Me yasa 'yan biɗa in suka datsu wani waje su ɗau aya mutashabiha su ɗauka sai su wato ainihin juya ta da son ra'ayinsu? Ba za yanzu shikenan kawai sai yanzu in ce ma fawailul lil musalli, tsananin azaba ya tabbata ga masu yin sallah, sai in ja baki in shiru. Eh, Qur'ani ne gashi. To amma gaba me Allah ya ce, baya me Allah ya ce, akan me ake magana? Sai mu kalli malaman tafsiri. Yanzu kawai ka ɗauko kanka tsarin kawo magana babu hujja, kawai ka yanko ta da bakinka ka faɗa saboda ka burge mutane. Wannan ƙa'ida ta cewa duk mutane azzalumai, duk da gani an jarabce su da shugaba azzalumi, to su ma azzalumai ne. To lallai akwai wasu tambaya da za mu yi ma guda ɗaya kawai, kawai ka amsa mana ita. Tambayar da za mu yi ma ita ce, wato mutanen Fir'auna, Fir'auna ya zalunce su, ya zalunci su Annabi Musa, shin su Annabi Musa su ma azzalumai ne, shi yasa Allah ya jarabce su da Fir'auna? Kawai amsa za ka ba mu, babu kwane-kwane. To za mu shiga aya da ya kawo ya sa mutane shubha. Ayar a cikin Suratul An'ami ta zo ne a aya na 129 kenan, amma gabanin ita 128 me da me Allah ya fara? Yace yawma yahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni. Kaga ashe da aljanu tsakanin hisabi da yake wato tsakanin mutane da mutane, haƙƙin bayi da bayi, da shi Malam Musa Mai Ɓarota ya ce ko kafi ko ba kafi ba Allah zai sare da wannan haƙƙin. To gashi tsayuwar alƙiyama ne fa Allah yake magana, ba fa ma a nan duniya ba ne Allah yake magana, a lahira ne. Shine wato ainihin yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jin, ranar da zai tashe su gabaki ɗaya mutane da aljanu zai tashe su. To shine fa a aya wannan na 128 a cikin An'am ɗin da in ka dawo kuma shine na 129 da ya kawo shi Malam Musa ɗin Mai Ɓarota. Wasu yake cewa to ai saboda nan Allah ya ce wato wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'da bima kanu yaksibuna. Wai wato ainihin saboda haka ne su wannan zaluncin da mutane suka yi wa aljanu na wato ainihin sa su su yi musu wasu aikace-aikace na sihiri, su ma kuma wa'innan wato aljanun nan za su wato zalunce su ta hanyar raba su da addininsu, ko a ce ka daina wata sallah ko kai wata shirkiyat, kaga sun zalunci junansu.
Shine wato wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. To amma kaga saboda rashin adalci, abin da zai ƙara fassara ma, kaga ayan 128 gashi abin da ta fara, yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jin. Da ya zo sai ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibuna. To da na 138 kuma sai Allah yake cewa me? Ya ma'asharal jinni wal ins. Ka gani gashi ya ƙara fito ma da fassarar shi ma, shine tafsirin Qur'ani da Qur'ani. In muka koma kuma cikin suratul jin kan mu buɗe magana da yawa. To amma kaga aya ne guda uku ga su Allah ma ya jero 128, 129, 130. In baka fahimta a ta farko ba da Allah ya fara da wato ainihin magana akan aljanu din ba da tashin su da zai, sai yake ce musu to wato ba mu aiko muku wato ainihin ɗan aika ba, manzo isar muku da sako ba akan wannan shirkiyat da zalunta junanku da kuke ba. Amma kaga suka ce eh tabbas an yanke musu hanzari. Amma kawai sai ka ɗauko ta ka jingina ta akan mutane da mutane, kuma sannan ka jingina ta wa mutanen Najeriya, ko kuma ka ce wa duk ƙasar da ka gani shugaba azzalumi ne, mutanen ma azzalumai ne. Dan Allah wannan ƙa'idar wannan malamin musulunci ne ta faɗar ta. Kai dai ka fi so ka zama mai ɓarotan nan, kai ta ɓaro mana aiki da an toshe nan ka buɗe nan. Wallahi rashin ikhlasi ne wannan, kuma wallahi za ka yi mummunan ƙarshe. ‘Yan bida'a fa suna fassarawa da son zuciyarsu ne fa yasa suka zama ‘yan bida'a. Amma wannan gaba ɗaya yanzu sharɗan ‘yan bida'a kake cikawa, saura ƙiris ka gama cika su wallahi. Girman kai da rashin karɓar gaskiya, ka duba dai gaulanci da sakin harshe, kai ka san akwai rashin wayo a wannan maganganun nashi. Kawai ka saki magana har da zagi fa kuna ji fa. Kuma a haka wai sai a ce wai ai shi bai kamata ana kausa ba, shi fa har zagi ya fa, ya ce in uban mutum ne yake a ba da Allah. Wallahi wallahi Malam Musa mai ɓaro to wallahi wawa ne. Na rantsi da Allah gaɓo tari ne. Ka duba fa yadda yau al'umma kuɗin goro gaba ɗaya, ya ce wai inda 'yan Najeriya suna da ikon su je su tari Ubangiji su ce ka ai kaza ai kaza za su je su. Wannan shaida ce mai kyau kai. Uwarka tana cikin 'yan Najeriya, ubanka yana cikin 'yan Najeriya, kuma ka zo kai kuɗin goro baki ɗaya. Wannan wawanci ne. Ku saurari magana tashi ku da kyau ku ji. Wallahi Malam Musa mai ɓarota, wannan abin da kake na rantsi Allah ko makusantanka za su gama gaskiya, wawanci ne. Ka yi wa kanka tsirara, an gane ashe wawa ne kai. A kwanaki fa haka kai ne shiga matsalar ƙasar Nijar, waye waye kai Bazoum da waye, in banda kai wawa ne da akwai 'yan Nijar da yawa da suke bibiyar karatunka, suke girmama ka dan aƙida, dan alaƙa ka da sunna. Amma ka zubo da kanka kima, ka zubo kanka mutunci, komai kai sai ka sa baki kuma san zuciya da rashin adalci. Haka zo kana jifan wai talakawa a zalunce su kuma hana su kuka, kuma ka ce wai lalle ma so kake wai dole sai sun yafe kuma dole sai ya tafi aljanna. Wannan wani irin son zuciya ne kawai saboda kana son 'yan siyasa. Wallahi kai dai mutumin banza ne, wallahi lalatacce ne. Duk wanda zai kare kama wallahi lalatacce ne. Yanzu wannan aya ka fito ka fassara mana gashi abin da malamai suka cika karanto. In yadda muka faɗa ƙarya ne, duk tafasir da aka ɗauka ka karanta ka duba wannan bayanin da muka yi da Hausa ni ne don al'umma su gane wannan bayanin da na shi za a gani a ciki. Ayoyin ma suna fassara kansu, amma saboda son zuciya kawai sai da tsakiya don ya biya kansa buƙata. Allah ya isa tsakaninmu da kai Malam Musa mai ɓarota. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Wannan magana ta dace ka jingina 'yan Najeriya? Ka ji fa maganar da ya faɗa fa. To ka ba mu amsa wannan Annabi Musa da mutanensa da Fir'auna ya zalunce su. A duk dai zaluncin wani shugaba da ya bana tana kai Fir'auna da yake yanka mutane. To sai ya ga mana cewa su Annabi Musa su ma azzalumai ne, shi sa Allah ya jarabce su da Fir'auna. Ka ba mu amsa kawai ba kwane-kwane, ko kuma wani azzalimi munafiki dan maja da zai zo ya kare ka dan ƙungiya, shi ya zo ya ba mu amsa. Shubha kawai kuke sa mutane, ba dole sai muna warware wannan ba. Muna so mu karanta maganganun su Imam al-Barbahari, muna so mu karanta maganganun su Fudail bin Iyad, muna so mu karanta maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na aqida, su Muhammad bin Abdul Wahhab. To amma wa'innan ahli sunna rababbu munafikai yan maja su suke ba mu aiki. Me yakon mi musu raddi a nan da wancan aqida za mu karanta na sunna. To amma su suke cinye mana lokacin da yan bid'a za mu ji ko da ku. Ka Allah Allah ya wadar na kai lalace. Wallahi wallahi addu'a da Idris ta hau ta yi tasiri akan wannan bawan Allah. Magana ta gaskiya, samari matasa masu cewa su budurwa za su aura, to wallahi ku tsaya ku ji. A wannan zamanin da muke ciki, samun mace budurwa bi ma'anar kalima abu ne wanda yake da wahala. Wato 'yan mata ne a suna, amma bil ma'ana zawarawa ne.
Za mu ce kaso 50% na 'yan matan wannan zamanin da muke ciki duk zawarawa ne. Kaso 20 ko kuma mu ce 30 za a same su su ne waɗanda ba su da aiki sai lesbian, mace ta nemi 'yar uwarta mace. Za a samu kaso 10 su ne masu ɗan ƙamshi-ƙamshin imani, su ne za a same su waɗanda suke biya wa kansu buƙata ta hanyar kallon fina-finan batsa. Amma samun budurwa bi ma'anar kalima cikakkiya kamila, to kaso 10 ne cikin 100, illa man rahimallah. Don haka ku sani, ku daina yaudarar kanku kuna ɓata kuɗinku. Abin da ya kamata ka yi, ka duba wata bazawara wacce wato Allah ya kawo sanadiyyar mijinta ya mutu, mutuniyar kirki ce, ka aure ta, ko kuma Allah ya ƙaddara mutuwar aurenta, ƙaddara ya zo, ka aure ta. Annabi da ya ba mu zaɓi a ƙarshe, ta dai mu zaɓi addini. To son zuciya ko sifa ko wani tunani, to ka sani kullu man alaiha fan, Allah ya ce komai ma zai ƙare, in budurcin ta ne zai ƙare. Yanzu fa 'yan matan rikesin suke zuwa su yi muku, customizing suke zuwa su yi, su je su sha magungunan matse al'aurarsu da wani ɗinki da ake zuwa a musu. Ya kamata ku sani, yanzu wannan zamanin da muke ciki zamani ne mai haɗari. Kar ka damu da cewa wai lallai sai budurwa, Allah shi ya san budurwa a wannan zamanin. Ba da shaidar budurwa abu ne mai wahalar gaske. Da haka samari, wannan shawara ce da nasiha muke muku. Annabi ta mu duba zatin addini, tare da cewa babu laifi ka duba kyau ɗin ko ka duba nasabarta ko kuɗi, amma dai annabi ya ce ku mai da hankali kan addini. Da haka wallahi kuna yaudarar kanku, kana tunanin ka auro budurwa kuma bazawara ce. Gwanda ka auri wacce dama bazawara ce, ƙaddara ce ta fidda ita daga gidan miji, ko kuma wata ko ainihin a mutuwa ce ta raba ta da mijinta. Wannan shine shawarar da nake ba samari. Mun zo wani zamani ne da fitintununsa wallahi sun fi ƙarfin inda kake tunani. Kai dai kawai ka ga mutum. Don haka wallahi wa'innan 'yan mata da kuke gani a suna ne 'yan mata, amma fa a ma'ana zawarawa ne.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.